Donald Trump na Amurka ya cika alwashinsa, ya ƙaddamar da hari kan 'yan ta'adda a Najeriya. Japan ta amince da kasafin kuɗi mafi girma a tarihinta domin samar da tsaro. Fitacciyar jarumar fina-finai a Iran ta dakatar da sana'ar fim don bijirewa dokar sanya hijabi. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin kai hare-hare ta sama kan wuraren da ake zargin mafakar 'yan ta'adda ne a arewa maso yammacin Najeriya. Sashen rundunar sojojin Amurka da ke kula da Afirka ya ce an kai harin ne bisa buƙatar hukumomin Najeriya, musamman a jihar Sokoto, inda ake zargin 'yan ta'addar, wato 'yan ta'addar IS ke da mafaka. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yaba da haɗin kan da gwamnatin Najeriya ta basu, yana mai cewa aikin ya nuna ƙarfin dangantakar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya ta tabbatar da ƙaddamar da hare-haren, tana mai cewa an kai su ne a matsayin hare-hare na daidaito domin kare rayukan dukkan 'yan ƙasa ba tare da la'akari da addini ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa, Trump ya ce matakin ya biyo bayan damuwa kan hare-hare da ƙungiyar ta'addancin ke kaiwa kan Kiristoci, zargin da gwamnatin Najeriya ta sha musantawa. Majalisar Ministoci ta ƙasar Japan ta amince da sabon kasafin kuɗin ƙasar wanda ya kai tiriliyan 122 na kuɗin ƙasar yen, wanda zai fara aiki daga watan Afrilu na shekara ta 2026 bayan amincewar Majalisar Dokoki. Kasafin kuɗin ya ƙunshi sama da yen tiriliyan 9 domin kashewa a ɓangaren tsaro, kaso mafi girma a tarihin kasafin kuɗin ƙasar. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da Japan ke ƙara ƙarfin sojinta sakamakon ƙaruwar tashin hankali a nahiyar Asiya. Gwamnati ta ce tana shirin ƙara yawan kuɗaɗen tsaro zuwa kashi 2% na tattalin arzikinta shekaru 2 kafin lokacin da aka tsara samar da hakan, saboda matsin lambar yin haka daga abokin hulɗar ta Amurka. Wata sanarwa daga ma'aikatar tsaron Japan ta bayyana cewa ƙasar na fuskantar barazanar tsaro mafi sarƙaƙiya tun bayan yaƙin duniya na biyu, lamarin da ya sa take buƙatar ƙarfafa ƙarfin soji gaba ɗaya. Matakin ya zo ne yayin da Japan ke nuna damuwa kan yiwuwar China ta ɗaukar matakin soji kan Taiwan, lamarin da Firaministan Japan Sanae Takaichi ta ce Japan ba za ta zura ido ta kalli wannan lamari idan hakan ta faru ba. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya samun ƙarin bayani a shafinmu na Facebook da shafinmu na intanet dw.com/hausa. Fitacce jarumar fina-finai a ƙasar Iran, Taraneh Alidoosti, ta sanar da dakatar da fitowa a fina-finai domin adawa da dokar sanya hijabi ta dole da gwamnatin ƙasar ke aiwatarwa. Jaruma ce, wato jarumar ta ce ba za ta sake fitowa a wani fim ba muddin ana tilastawa mata su sanya hijabi, tana mai cewa za ta mayar da hankali kan wasu ayyuka har sai an sauya dokar. Ta bayyana zanga-zangar mata da ta ɓarke a watan Satumba na shekara ta 2022 a matsayin babban gangami na nuna wa duniya matsalar da suke fuskanta, tana mai cewa ci gaba da fitowa a fim da hijabi ya sha bamban da buƙatar da mata ke nema. Matakin nata ya samu goyon baya daga jama'a a kafafen sada zumunta. A watan Disamba na shekara ta 2022, hukumomi sun kama Alidoosti yayin zanga-zanga bayan da ta nuna goyon baya ga tunzirin mata tare da wallafa hotonta ba tare da hijabi ba. Daga bisani an hana ta aiki a masana'antar fim. Duk da ta yin aiki daga ƙasashen ƙetare, 'yar fim ɗin ta ce ta zaɓi ci gaba da zama a Iran, tana mai jaddada cewa duk da matsalolin da take fuskanta, ba ta da wata ƙasa da ta wuce Iran. 'Yan takarar shugabancin ƙasar Gini, ciki har da jagoran mulkin soji Mamadi Doumbouya, sun kammala yaƙin neman zaɓe a ranar Alhamis gabanin zaɓen da za a gudanar a ranar Lahadi. Mutane kusan miliyan 6.8 ne ake sa ran za su kada ƙuri'a daga ƙarfe 7 na safe zuwa 6 na yamma, inda za su zaɓi ɗaya daga cikin 'yan takara tara. Doumbouya mai shekaru 41 na takara a matsayin ɗan takara mai zaman kansa, duk da alkawarin da ya taɓa ɗauka na mayar da mulki a hannun farar hula bayan ƙwace iko a shekara ta 2021. Gwamnati ta hana manyan 'yan adawa shiga zaɓen, lamarin da ya sa jami'an adawa ke kira da a ƙaurace masa. A ranar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe a birnin Conakry, Janar Doumbouya ya bayyana a gaban magoya bayansa a ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro Yayin da Firaministan ƙasar kuma manajan kamfen ɗinsa Amadu Urba ya buƙaci jama'a su kaɗa masa ƙuri'a rututu a zaɓen da za a yi domin su samu damar kammala aikinsu da suke cewa na gina sabuwar ƙasar Gini. Tun bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1958, Gini ta sha fama da juye-juyen mulki. Duk da yalwar albarkatun ƙasa, sama da rabin al'ummar ƙasar na rayuwa ƙasa da mizanin talauci a cewar bayanan Bankin Duniya. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. Ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa. Yanzu sai rahotanni.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da ke tafe za a ji hukumar Hizba ta jihar Sokoto ta yi wani yunkurin wayar da kan jama'a kan yadda za su iya samun miji ko mata ta gari a zamantakewar aure. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuwa ana zargin shugaban ƙasar da ke neman tazarce da gaza bunƙasa rayukan al'ummar ƙasar. To amma za mu fara da Gabas ta Tsakiya, inda yarjejeniyar tsagaita wuta da ke tangal-tangal ta baiwa Kiristoci damar gudanar da bukukuwan Kirsimati bayan kwashe fiye da shekaru 2 ana fama da yaƙe-yaƙe. Saboda haka ne wasu mabiya suka samu zuwa majami'ar Mahad da ke zama wurin da aka haifi Yesu Almasihu don gudanar da bikin Kirsimatin. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani.
Yadda ƙararrawa a babbar cocin Mahad da ke zama gurbin da aka haife su Almasihu a birnin Bethlehem na gaɓar yamma da kogin Jordan na Falasɗinawa ke shelanta fara bukukuwan Kirsimeti ta bana. Masu badujala ma dai sun yi ta zagaya titunan birnin cikin murna da annashawa a yayin da mutane ke ci gaba da wawwatsa musu furanni. Ta ce da fari dai zan ce Allah ya maimaita mana, domin bayan kimanin shekaru 3 da dakatar da shagulgulan Kirsimeti, ga mu da baƙi daga ko'ina a duniya muna gudanar da waɗannan bukukuwan. Allah ya tabbatar mana da ɗorewar tsagaita buɗe wuta ya kuma kawo mana cikakken zaman lafiya don mu samu irin waɗannan bukukuwan su ɗore. A bana dai Isra'ila ta ba da dama ga mahajjata daga ciki da ƙetaren wajen yankin Falasɗinawa da su shiga zuwa birnin na Bethlehem don gudanar da bukukuwan na Kirsimetin. Archbishop Hannibal Gabriel ɗaya ne daga cikin limaman majami'ar ta Mahad.
رسالة بيت لحم هي رسالة أمل وصمود.
Ya ce saƙon da birnin Bethlehem ke ɗauke da shi ga duniya a koyaushe shine komin tsanani komin wuya, kada mutane su fidda daga samun rahama da ɗorewar kwanciyar hankali da zaman lafiya. Domin a koyaushe irin wannan kyakkyawar fatar ita ce ke nasara kan muguwar fata da ke ƙoƙarin bada tashin hankali a duniya. Kamar yadda zuwan Yesu Almasihu ya zama share hawaye ga duniya da ke cikin damuwa da baƙin ciki. A koyaushe wannan cocin namu za ta zama wurin farfado da kyakkyawar fata da aniya ga dukkanin masu ziyartar ta.
كل زوار العالم.
A zirin Gaza ma dai ɗaruruwan iyalai ne suka gudanar da addu'o'i da bukukuwan na Kirsimeti a majami'ar Holy Family mafi girma a zirin, wacce yaƙi ya jawo ragargaza fiye da rabinta. Egla Musa ɗaya ce daga cikin waɗanda suka halarci addu'o'in.
بنحاول لأنه هذا عيد السيد المسيح.
Ta ce muna iya bakin ƙoƙarinmu don mantawa da irin tarin musifin da muka tsinci kanmu cikinsu albarkacin bukukuwan Kirsimetin da muke. Kan ban da haka, har yanzu ba mu ga abin da zai sami yin murna ko ma gudanar da shagulgula da bukukuwa ba.
ولكن فرح منقوص.
A ƙasar Siriya kuwa, yadda bukukuwan na Kirsimeti suka haɗu da bukukuwan murnar cika shekara guda da faɗuwar mulkin kama karya na shugaba Assad. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Daga birnin Alƙahiran Masar sai mu je jihar Bauchin Najeriya, inda bikin Kirsimeti na bana ya zo wa mabiya addinin Kirista a can cikin yanayi na sauƙin rayuwa saɓanin shekaru 2 da suka gabata. Sai dai al'umma, wato a lokacin da al'umma suka shiga mawuyacin hali kenan na tsadar rayuwa. Sai da kuma a yanzu matsalar tsaro ta hana gudanar da wasu bukukuwan yadda ya kamata. Wakilin a Bauchi Aliyu Muhammad Waziri ya ji mana ta bakin wasu Kiristoci kamar yadda za a ji a cikin rahoton da ya aiko mana.
Kirsimetin shekara ta 2025 ga mabiya addinin Kirista a Najeriya ya gudana cikin walwala da annashuwa, musamman a yanzu da aka samu karyewar farashin kayan abinci, ta yadda masu ƙaramin ƙarfi a banan suka samu dafa abinci iri daban-daban, musamman ma a wannan Juma'a da take washe garin bikin Kirsimetin, wacce ake wa lakabi da ranar kyauta. Tun da sassafe yara da manya, maza da mata suke ta kai kawo a cikin gari domin kai ziyara zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, wanda galibi duk ta inda mutum ya leƙa zai yi arba da su ɗauke da abinci da fure da suke kai wa 'yan uwa ziyara. Waziri Muhammad Rubina na daga cikin waɗanda suka ce bana tafi bara.
A Christmas a bana gaskiya sai mu ce sai godiyan Ubangiji, duk da yanayin rayuwa da muke ciki, amma shi Allah Ubangiji ya ce cikin dukkan yadda yake masa godiya.
To shin kun yi cikin fargabar matsalar tsaro ko kuwa dai za a iya cewa babu wannan?
Gaskiya an yi shi dama, ka san tun kafin lokacin ya zo ake ta huduwa mutane cewa to a kiyaye tafiye-tafiye, musamman idan Christmas ya yi kusa, saboda abun ya bullo wani irin zamani muka zo ce ya ka koma yanzu ba maganan fashi ake, maganan kidnapping ne.
Bikin a bana, musamman a jihar Bauchi da ma sauran sassan arewacin Najeriya, ya zo ne a daidai lokacin da ake da kalubalen tsaro, don kuwa makarantu ma suna kulle har sai an shiga sabuwar shekara kafin a buɗe su. Wannan lamari ya sa wasu daga cikin Kiristocin suka gudanar da bikin ba inda suka saba ba. Jennifer Emmanuel guda ce daga cikin waɗanda tafiyar ta gagare su a bana.
Kayan abinci ma ya ɗan sauka don mun cici shinkafa, amma kaga last year abinci ya yi tsada. Yanzu haka ma ni ina gidan yan uwa ne, mun je mu ɗan yi ziyara tunda ya kwana 2 ba mu haɗu ba.
To wannan ana batun cewa matsalar tsaron ta hana mutane tafiya, ba kya ganin ko akwai waɗanda wannan abu ya hana su tafiya?
Gaskiya kan ya shafi mutane sosai, kamar ni ban saba yi a Bauchi ba, amma dai wannan shekarar na yi Christmas a Bauchi don ina tsoron tafiya.
Wannan matsala ta tsaro ta samar da wani yanayi tsakanin Kiristoci da ma Musulmi, ta inda aka samu haɗin kai domin tunkarar matsalar wacce bata da kabila ko addini. Rabaran Yakubu Yari ya bayyana cewa dama su addinin su zaman lafiya yake koyarwa a kowane lokaci, ba ma sai lokacin bikin Kirsimeti ba.
Yesu ya zo domin ya koya mana mu yi zaman lafiya, mu kuma yi zaman salama. Zaman salama da Krista, zaman salama da waɗanda ba Krista ba, zaman salama da kowa da kowa. Domin ya ce salamarsa ne ya bamu. Ba faɗa, ba zaki, duk wani Kristan da yake faɗa ko yana tsokana ba shi ne muhimmancin wannan rana ba.
Al'ummar Kiristoci a majami'u daban-daban sun gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya da kuma koyar da mabiya aƙidar ƙaunar juna da ƙarfafa danƙon zumunta. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
A ranar Lahadi 28 ga watan nan na Disamba, nan da kwanaki 2, za a gudanar da zaɓen gama gari a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ciki har da na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa. Sai dai daidai lokacin da shugaban mai ci Faustin Touadera ke shirin yin tazarci a wadi na uku bayan kwaskware kundin tsarin mulki, 'yan adawa na zargin gwamnatinsa da gazawa a fannin tattalin arziki. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Tabbas, Faustin Archange Touadera ne ake ganin zai samu nasara a wannan zaɓen shugaban ƙasa a cikin wannan ƙasa da ke a yankin tsakiya na Afirka, wacce ba ta da iyaka da teku, ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, inda yanayin tsaro ya lafa bayan yaƙin basasar da aka yi a shekara ta 2010. A ciyar masu lura da al'amura da dama, sojoji tare da goyon bayan sojojin haya daga ƙungiyar tsaro ta Rasha Wagner sun tilasta wa wasu ƙungiyoyin 'yan tawayen masu ɗauke da makamai waɗanda suka kawo cikas a zaɓen da aka yi a shekara ta 2020 ja da baya. Touadera mai shekaru 68 ana ganin cewar har yanzu shine dai zai iya sake samun nasara a wannan zaɓe. 'Yan takarar shugabancin ƙasar guda bakwai ne za su fafata, wanda daga cikinsu ake ganin biyu ne abokanan hamayya na Touadera, wato Anise George Dologuélé, jagoran 'yan adawa da ya zo na biyu a wancan zaɓe, da Henri-Marie Dondra, 'yar takarar jam'iyyar UNIR kana tsofar firaminista. Yanzu haka da 'yan adawar suna nuna damuwa kan zaɓen da suke zargin ana shirin tauka maguɗi. Game da jam'iyyar adawar ta sanar da ƙauracewa zaɓen saboda abin da ta kira rashin gaskiya, a cewar Anise George Dologuélé, jagoran 'yan adawar.
Oui, en fait, vous parlez d'échec, mais tout le monde sait que c'était du vol.
Kuna maganar shugaba, kowa ya san da sata ya zo kan karagar mulki. A yanzu ba za mu sake yarda ba, so biyu kenan yana satar mu a maganar zaɓe. Shugaba Faustin Touadera dai ya kafe ne ga irin ayyukan da ya kaddamar domin ganin ya samu nasara, wanda a cikin hirarsa da DW shugaban ya ce zuwansa kan karagar mulki an samu ci gaba a Jamhuriyar ta Afirka ta Tsakiya.
Je serais obligé de vous Demander d'avoir un regard, de voir quelle était la situation en 2016.
Dole ne na tambaye ku, ku duba baya lokacin da muka zo kan karagar mulki a 2016. Babu cikakken iko a cikin yankunan ƙasar. Yaya ƙasar take da yanzu? Jami'an tsaron ma san ba su nan a wancan lokacin. Amma yanzu wani sakamako aka cimma? Yawan sojojinmu ya ƙaru daga 5,000 zuwa sama da 23,000 a fagen daga.
De 5 000 hommes pour les forces armées à plus de 23 000 hommes.
A ƙarshen watan Nuwamba, mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya kan ayyukan zaman lafiya, Jean Pierre Lacroix, da ya kai ziyara a birnin Bangi, ya furcin cewar yanayin tsaro ya inganta kuma an samu ci gaba mai mahimmanci a Jamhuriyar ta Afirka ta Tsakiya.
La situation sécuritaire s'est améliorée, il y a eu des progrès vraiment très notables.
Lamarin tsaro ya kyautatu. Abin da dai ake nema shine ɗorewarsa da kuma ci gaba, sannan da bayar da sabbin manufofi ga 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, musamman ma dai matasa, ga ƙasar da raba al'ummar ta matasa ne.
La population est très majoritairement précisément jeune.
Za a gudanar da zaɓen ne dai a ƙarƙashin kulawar rundunar kiyaye zaman lafiya ta MINUSCA, wadda ta ce za ta kuma samar da tallafin kayan aiki da tsaro a lokacin zaɓen.
Rahoton da Abdulrahman Hassan ya haɗa mana kenan. To, shirin safe na nan sashen Hausa na DW kuke saurara da ke zuwa muku daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Yanzu za mu je ƙasar Ghana, inda muhawara ta ɓarke bayan da ƙungiyar manoman ƙasar da ake kira RUFAG a taƙaice ta yi watsi da kiran hana fitar da ɗanyen roba saboda matakin zai cutar da su a cewar ƙungiyar. Hakan na zuwa daidai lokacin da masana'antu ke kokawa kan ƙarancin hajar da za a fitar zuwa ƙasashen ƙetare. Daga birnin Kumasi, wakilinmu Yusuf Abdulgani Inshola na da ƙarin bayani.
Kungiyar manoman roba ta Ghana, RUFAG, ta yi watsi da kiran hana fitar da danyen roba, tana cewa hakan zai cutar da manoma. Shi kuwa Umar Faruk, masanin masana'antu, ya shaida wa DW cewa rashin danyen roba babban barazana ne ga masana'antun cikin gida.
Gwamnati hana wanda yake son ya hanan nan ba wai lalle yana son ya damu manoman ba ne. Muna da factories da suke aiki da wannan danyen roban kasan ga da bai isan su ma. Abin na gida bai ci ya koshi ba, an jiya ba na waje. Shi yasa gwamnati na duban yadda za a yi industries da ke gida su ma aikin nan ko lokaci ya ta tafiya, saboda da wannan industries za a build kasan. Muna tashi mu ce ba aiki, to in ba aiki da factories kuma ko industries za a yi aiki, sai kayan da za su yi aiki da shi kuma ana ba da hanya ana fita da shi.
Sai dai ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta nemo daidaito tsakanin bukatun manoman da na masana'antu maimakon hana fitarwa baki ɗaya. Malam Hassan Dogo manomi ne, cewa ya yi su manoma sun yi tir da hana fitar da danyen roba da gwamnati ke ƙoƙarin yi.
Mu manoma muna wahala ƙwarai. Wahalan da muke yi, shugabanninmu ba su ganin wahalan da muke yi. To yau na a ce wai na shuka gona na roba, kuno kuma kun ka bar mun ka shuka roban ga saboda kun kwadaita muna kun sayi da kyau. Bayan haka mun shuka roban kuma ba ku san shi da kyau, mu kuma ba mu yi wahala. Haka suka bar mu kan koko muka ta wahala har ya zo kai suka bar muna shuka roba. To yau roban ga kuma gashi kamar za a sai an zo ba sai da kyau. Yanzu mutum ya za ka yi da rayuwanka? Sai sa suka ga kamar ana doka ana fita da shi waje, ya fito ga su ainihin ma'aikatan ne, 'yan kamfanin ba su sai da kyau.
Lamarin da masana suka ce gwamnati ta zauna da manoman domin daidaiton bukatun manoman. Ita kuwa Malama Zina Muhammad, 'yar jarida ce mai nazarin batun, cewa ta yi masana'antun cikin gida na sayan danyen roba a walakance.
Ina ganin kokawa da manoma suka yi suna da gaskiya. Domin ko in za a hana fita da danyen roban, ya kamata a kafa matakai da yake zai taimaka wurin sayan shi da daraja a nan ƙasar. Domin mafi yawanci idan ba za su fita da shi ba, wayanda suke amfani da shi a nan ƙasar ba sa sayan shi da mutunci, kuma hakan bai taimakawa.
Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
Sakamakon matsalolin zamantakewa da ke kawo mace-macen aure, hukumar Hizba ta jihar Sokoto da ke Najeriya da haɗin gwiwar ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da Muslim Sisters Organization sun haɗa hannu wajen faɗakar da mutane mahimmancin zaɓen abokin zama ko abokiyar zama ta gari da sanin shika-shikan aure. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na wakilinmu Mu'awiya Abubakar Sadiq.
Ƙorafe-ƙorafen mace-macen aure da kuma rikice-rikicen da hukumar Hisba da sauran waɗannan ƙungiyoyi masu fafutukar ganin an samu maslaha ga ma'aurata suke samu, kusan shine sila da ya zama wajibi su tashi tsaye domin su ga sun daƙile ɗabi'ar sakin aure. Alhaji Nura Abdullahi Attajiri babban darakta ne a hukumar Hisba ta jihar Sokoto.
Mace ba miji ɗaya an ka ce ya zaɓi matar da zai aure ba, hatta da mata ta zaɓi mijin da za ta zama. Kuma yana da kyau a ga irin me yasa nike son wani ko me yasa ni kuma nika son wance.